Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau mun yi babban bako. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya aiki?
Mun yi bako yau wanda sunan shi za mu iya ce mishi Yarima, za mu iya ce mishi Honorable Murtala Halliru Dantoro.
Dan Yawwa.
To, muna maka sannu da zuwa.
Na gode.
So a cikin bayanai da ka tattauna, ka yi magana abubuwan da suka ja hankalinka kan abin da ya sa ka tsaya a wannan Matakara na honorable.
takara ba.
To, a cikin abin da ka tattauna ne ya ja hankali na ce bari in tattauna da kai, ganin yadda kake kishin mutanenka kuma kake kishin al'umman wurin. Ka yi magana cewa za ka ga wasu mutane in an zaɓe su, daga baya za ka ga ba sa kula inda suka zaɓe su, suna shiga manyan motoci haka suna zagawa a cikinsu. So ba ka gani laifin mutanen da suka zaɓe su ne, tunda sun zo musu sun ba su abu a lokacin zaɓen?
To, kasan ki, sorry, kisan laifin ba gida biyu ne. Shi ɗan takara ne laifinsa, su mutanenmu kuma masu zaɓe ko su ma suna laifinsu. Ya kamata war haka mutane su san da cewa a zo a baku 1,500, 2,000, 5,000 da wani ɗan bagi na masara ko na shinkafa, ba shi ne siyasa kuma ba. Ya kamata mu san wannan yanzu. Tun da aka fara democracy tun 1999 ko daga Obasanjo har yau, ya kamata su san da cewa su yi kansu wa'azi da cewa me yasa mutane na suke mana haka ne? Mu ne ke da hannun vote ne. Shi mai takaran vote guda ɗaya yake da, mu kuma muna da vote da yawa. Mutum kamar yanzu kana da baba, akwai mama, akwai yara. Shi mai takaran shi kadai zai voting, amma a cikin gidanmu kamar mutane biyar kenan, parents guda biyu, yara guda uku ko huɗu, an samu vote guda biyar kenan ko guda huɗu. To, a cikin wannan vote guda biyar ɗin nan ko huɗu, sai aka zo kuna wahala fa, ba abinci, ba aiki, ba komi, wutan ma babu shi, ruwa babu shi, kuma wahalar nan kuna yin shi shekaru da shekaru kuna yin shi. Sai a dawo kuma a ce ku zaɓe ni. Wannan mutumin nan da ya zaman shi for shekaru 4 ɗin nan ya dawo kuma ya ce ku zaɓe ni, sai ya ba ku 5,000, 1,500, 2,000. In kuka zaɓe shi, don wahalan Najeriya shine mu ɗin, ba wai shi mai takaran ba. Shi na da nashi fa, don bai kamata ya haka ba. Ana kiransa vote buying da vote selling. Bai kamata yi ba, don according to constitution is wrong. Amma ni magana na ne shine magana ma yanzu da nike yi akan mutane mu ne. Don shi dan takara inda ya ci zai halin, zai nuna halin shi, mai halin shi ya wuce, ya wuce kenan. Sai ran da kuka gan shi, wahalan ba shi yake yi ba, rashin wutan ba shi yake ciki ba, rashin ruwa ba shi ba ne, don a gidansa yana da ruwa, yana da wutansa. In ba wuta, in ba NEPA, zai kunna gen. In ba gen kuma zai kunna, akwai solar. Amma mu din fa da muke gida, ba mu da kuɗin gen, ba mu da kuɗin solar, ruwan kuma da kyar, borehole ɗin ta ɓaci ma ba zai zo ya gyara mana borehole ba. To, me yasa mutane mu za su ci gaba suna jima kansu ciwo da hannayensu? Ko babu komai ma, in Krista kake akwai Bible, in Musulmi kake akwai Qur'ani da za ka yi karanta da duba da cewa a in ka yi abu ma kanka ma ka ci amanan kanka. To, ni abin da nake son waɗi shine su daina. In za su karɓi kuɗi ma, su karɓi, ba komai, za ka hana mutum karbin kuɗi ba, amma sai ku dubi idonsa ku ce wannan mutum baka yi mana ba, ka dawo kuma abin da ka yi da shine ka dawo zo kai kuma kana son ka yi, ai ba za mu zaɓe ka ba. Za mu zaɓe wanda mu san da cewa zai iya mana aiki. Abin da mutane mu ya kamata su yi kenan yanzu.
Mun gode. Kana magana kan mutanenka, al'ummanka, al'ummanka. So gashi halin mutane daban-daban, kai kuma kana ƙoƙari kansu ya haɗu.
Haka ne.
So baka ganin zaka fuskanci ƙalubale wurin haɗuwan kansu?
Of course, dole ne ai. A to, ko annabawan Allah ma sun ji shi a jikinsu, balantana ni.
Kin gane ai? Dole ne, amma yanda leadership kenan a cikin Hausa, mai leadership ma? To, in ka zama leader, to wanda in kana son ka zama shugaba, dole ne ka samu wanda za su soka, wanda ba za su soka ba, ko cikin gidanka ma. Kin gane ko? So ni yanzu a zamana Murtala Haliru Dan Toro yau, ina son gaya miki kuma ina son gaya ma mutane da suke ji na da cewa in kana son ka zama shugaba, ka shirya. Akwai munafukai, akwai wanda za su ce suna son ka, munafunci din kenan, ba za su yi ka ba. Kuma a cikin gidanka, in fa a cikin gidanka ma za fara, don akwai wa'ansu ma ba sa son ka samu, kuma kai kana ƙoƙarin haɗin kan mutane. To gani nan, ya kamata ina gidana ina zamana, amma yau ina magana da cewa me ina son Borgu ta ci gaba, ta samu ci gaba. To in mutanenmu za su yi duba, za su ji tausayin kansu ba, su ji tsoron Allah, su ce "Ah, ga namu yana ƙoƙarin haɗa kanmu, mu ma ya kamata mu haɗa kanmu." Ba maganan yana da kuɗi ko bai da kuɗi ba, magana ne in muka haɗa kanmu za mu samu ci gaba. So wanda duk ya ce wai shi ba zai yi da ni ba ko ba za mu yi tafiyan tare ba, to yana ta kansa. Kin gane ko? Yawwa, magana
Abu na gaba, kayi magana akan farfado da ilimi na ƙananan yara a wurin Allah ya baka nasara. So ilimin nan ya kasu ɓangare biyu, akwai ɓangaren boko, akwai ɓangaren addini.
Addinin Islamiyya.
So tari so da yawa zaka ga mutane wasu sun fi raja'a a
Islamiyya.
Boko. Ba Ɓangaren islamiyya ba.
Okay, boko, okay.
Saboda yanayin rayuwa haka ko wani ƙalubale da suke fuskanta. To wani irin gudunmuwa za ka bayar a wannan ɓangaren?
Kin san abin da na saba yi ko a cikin NGO dina? Abin da na saba yi, in muna da in muka mun shirya da kuɗi, mun ce to za mu taimake mutanenmu, na yara da manya da suke makaranta. Yadda muka yi, wanda muka saba yi shine, in yaro ne ko na mace ko namiji, wasu lokaci sai mu nemo liaison officers namu, mu gaya musu da cewa ku je ku tambaye su abin da suke so, in suna son na islamiyya ne, in suna so na boko ne. Amma mu na boko za mu sponsoring, amma in suka ce suna so na islamiyya, za mu yi magana da su parents nasu, don wannan right nasu ne, aikinsu ne. Mu dai za mu yi supporting, ko boko ɗin ma aikinsu ne. Namu mun zo ne mu yi supporting ne, mu taimake su ne a samu a yi shi. So far a cikin NGO ɗin, aikin da muke yi a NGO ɗin nan duka, ba mu ji cikinsu da cewa suka ce wai sun ce wai a yi a taimake su akan islamiyya. Suna maganan boko ne kaɗai. Kin gane? Amma magana mai kyau ne, don ni ina son yaranmu su san yadda ake karatun Kur'ani sosai, don me shi ma zai taimake su a kan boko. Amma daga yau, bi iznillahi ta'ala, na samu abin ilimi gare ki yanzu. Magana da ke yanzu a karuwan ilimi ne gare ni yanzu. So in sarrafa mu yi magana boko kadai, za mu sa ƙarfi sosai, za mu emphasizing da cewa a yi mai sunan shi na addini. Kin gane? Da ba mu sa ƙarfi sosai ba. Eh, gaskiyan kenan.
So mun gode. Duk da lokaci ya yi, akwai ɗan bayani ƙwara ɗaya. Akwai wani shiri da muke gabatarwa a wannan gidan TV na rediyo, na TV da rediyo, wanda ake ce mishi Ga Lada Ga La'ada, cikin watan azumi haka. So zaka ga ana bi, muna bi hanya ne haka, muna tambayoyi game da abin da ya shafi addini. So zaka ga tambaya wanda ya zama dole mutum yana musulmi ya amsa shi, zaka ga bai amsa shi ba. So dalili kenan da yasa ya ƙarfafa na ce bari in tambaye ka game da ɓangaren addini, wani gudunmuwa za ku bayar. So jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A ƙarshe muna godiya ga wannan gidan TV da rediyo, kuma muna godiya ga bakonmu da ya zo. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya baka nasara.
Amin, amin ya Allah.
Kai. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Wanda ya riƙe mana kyamara shine Anas Garba Gusau, sai ni da na gabatar da shirin, Zulaihat Zubairu Tahir, nake cewa mu tara a gaba.